Saboda haka a Barhama Gombe ya fito ya zo garinmu na Kano domin su tattauna da Usman. Kafin nan Barhama Gombe ya yi wa Usman tahaddi cewar su haɗa a duk shafin da ya kamata na social media. Usman ya yi shiru ya ƙi amsawa Barhaman Gombe. Bayan ya yi shiru ya ƙi amsawa Barhaman Gombe, Barhaman Gombe ya taho har Kano. Tunda Usman bai yarda a zo a zauna ba, shi gashi ya zo. Da ya zo ya bayyana wa Usman gashi ya zo, Usman bai ce komai ba. Ya kira Usman, Usman ya ƙi zuwa. To daga ƙarshe sai na ga wani a yaro abokinmu za mu ce ya fito yana maganganu sun karɓi tahaddi, za su zo za su yi su za a nema. Da yawan nan tahaddi na kira shi a waya. Da na kira shi a waya nake ce masa, a Malam Anasu, kun yi tahaddi a social media cewar Barhaman Gombe ya zo ya zauna da ku. To ai mu ga mu ɗan Kano mu ya kamata mu zauna da ku. Saboda haka na amsa ma tahaddinka. Sai ya ce ba hikima in nemi Barhaman Gombe in amsa masa. Na ce to ai kai ma ba hikima Barhaman Gombe ya nemi Usman ka amsa masa. Ya ce me yasa? Na ce saboda Usman yana nuna mutane ya yarda da sufanci, ya yarda da ɗariƙa, ya yarda da yabon manzon Allah, ya yarda iyayen annabi ‘yan aljanna ne, ya yarda ai tawassuli da manzon Allah. Shi ma Barhama Gombe ya yarda. Saboda haka za a zauna ne ko duniya ta gane abin da Usman yake faɗi gaskiya ne, ko kuma duniya ta gane cewa Usman ne yana abin ne bisa jahilci bai da gaskiya. To kai kuma yanzu ka shigo kana so ka tsare ka ce da kai za a yi, kai kuma ba mu da magana a kanka tunda kafurai muke abunka. Amma duk da hakan na amsa maka zan zauna da kai. Sai ya ce shi ba zai zauna ba, kaza kaza, ya dinga dai maganganu. Nake sai ya ce min yawwa, waye ya ce min Usman ya yarda da ɗariƙa? Waye ya ce min Usman ya yarda da sufanci? Waye ya ce min Usman ya yarda da maulidi? Waye ya ce min Usman ya yarda da waƙa da kiɗa fiya? Ma'ana it means Usman ɗan izala ne, bai yarda da wannan abubuwan ba. Yana gayan wannan kalmar sai ya ce yanzu yanda suke, na san yanda suke da Usman kuwa. Sai na ce sai ka faɗa. To bai gayan ba, ya ce yanda suke da Usman ya wuce tunani. Yana faɗa wannan magana sai na kuma tuno maganar da shi Adam Abdallah Gadon Ƙaya kan cewa mai gemu a maƙogwaro, kan cewa yanzu su da Usman haka suke gam gam gam, waƙan ma ɗan lokaci ne daina ta za. Wannan maganar sai ta haɗa da waccan maganar, sai na gane cewar eh lalle Usman izala yake. To in suka bari an zauna da Usman, za a gane cewar Usman izala yake, saboda zai ƙaryata manhajin sufanci da maganganun sufanci, ya ce bai yarda da su ba gaba ɗaya. Kitabu wa sunna yarda da su a fahimtarsa irin yadda izala suke fahimta. Kagan haka ta faru, masu imanin cikin masu binsa za su zame. To izala sun san wannan illa sai suka yarda. Na biyu, in sun ba Usman, in dai yana da'irar sufanci ne, ya yarda da maulidi, ya yarda da ɗariƙa, ya yarda da sufanci, ba inkarin su yake ba, to in an zauna da shi za a bayyana wa mabiyansa cewa lalle shi tantagaryar cikakken jahili ne. To nan ma an yi haka natija ba ta fita. To sai izala suka shiga suka tsaye. To dalili wannan ke kowa ya gane nan. Dalili na biyu kuma, shi Usman, shi Anas da na kira shi sai yake ce min, nake ce masa ka zo a zauna. Yanzu kai ka manta kwanaki mun zauna da kai a ɗakin matarka har ka karɓi kurakuranka? Sai ya ce a ina ya zauna da ni? Ƙarya nake, ni bai zauna da ni ba. Ka yi.
Wallahi azim haka ya gayan a waya, kuma zan sa wa 'yan uwa recording ɗin. Har yau na kasa yin editing ɗin yadda zan ɗora hoto akan audio in jona su ne, da tuni na yi posting. Sai ce shi bai zauna da ni ba. Sai na ga to irin wannan siffa ta munafunci, in dai ba haukacewa Anas ba ko ƙwaƙwalwarsa ce ta goge, ciwon mantau ya kama shi, ya manta zaman da muka yi da shi a gidansa. Da ya nuna haka, sai na gaya masa to zan fito in yi posting ɗin wa'annan abubuwan. Amma tsawon shekara 2.5